Tafa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Zai lokaci kamar Trump ɗin ya fara zargi akan cewa kamar fa ƙasar ta Iran tana nema ne ta ringa rena masa hankali, tana nema ta masa wasa da ƙwaƙwalwa. Domin za ku je a halin da ke ciki dai inda aka kwana akan batun ganin an kawo ƙarshen wannan gwabza yaƙi da ake yi, wanda aka ɗibi tsawon satuttuka ana gwabzawa tsakanin Iran ɗin da kuma ƙasar Amurka. Wanda halin da ake ciki dai za ƙara jin irin yadda tuni da ƙasar Iran ta sake gabatar da wasu sharuɗa wanda take buƙatar dole Amurka sai ta bi kafin a iya kawo ƙarshen wannan rigima. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar Rasha ta fito ta yi tayin akan cewa a ba ta dama domin ta kwashe duk wasu uranium ɗin da ƙasar Iran ɗin ta mallaka ta kai ƙasar ta, inda tuni ƙasar Amurka ba su ji daɗin wannan tsoma baki da ƙasar Rasha ta yi ba, inda Trump ya nuna kwata-kwata, za ku ji irin yadda Trump ya nuna kan cewa bai amince ba, ta ya za a ce cewa Rasha ce za ta kwashe uranium ɗin ƙasar Iran ta je ta ajiye a ƙasar ta, inda Trump ɗin na zargin kama akwai wani abu a ƙasa. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda halin da ake ciki fa ake ci gaba da kunna wa Trump wuta a can ƙasar Amurka, inda wasu na ganin cewa kamar ya mayar da Amurka ta zama koma baya, a ce cewa sun gaza kawo ƙarshen Iran, sannan kuma duniya ta fara kallon ƙasar Iran a matsayin jarumar ƙasa. Sannan kuma kazalika dai za yi ƙara jin irin yadda ƙudurin hana Trump sayarwa da ƙasar Isra'ila bamamai ya gamu da cikas a majalisar dattawa. Sannan kuma kazalika dai za yi ƙara jin irin yadda 'yan majalisa suka gabatar da hujjoji shida na tsige ministan tsaron ƙasar Amurka, inda Trump zai rasa gagarumin makusancinsa. Ya sa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma inda aka kwana. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da ƙasar Iran ɗin kai tsaye, da irin yadda gwamnatin Iran ɗin ta mika wani saƙon godiya ga ƙasar Pakistan bisa yadda ta yi ruwa da tsaki a ƙoƙarin sulhun ta ƙasar da Amurka. Gwamnatin ƙasar Iran ta gode wa ƙasar Pakistan bisa rawar da take takawa wajen ganin an yi sasanci tsakaninta da Amurka domin samun zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi shine dai ya mika wannan saƙon godiya jim kaɗan bayan ya karɓi tawagar Pakistan a filin jirgin sama na birnin Tehran a ranar Laraba. Dalilin Pakistan na tura tawaga zuwa ƙasar Iran, tashan Al Jazeera ta rawaito cewa tawagar Pakistan ta kai ziyara ƙasar Iran ne domin isar da saƙon da ƙasar Amurka da kuma duba yiwuwar sake komawa teburin tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Wato Amurka dai ta tura sako ne zuwa ƙasar Iran, shi yasa ta aike ta ba wa Pakistan saƙon domin su kai wa Iran din. Babban hafshin sojan ƙasar Pakistan Asim Munir ne ya jagoranci wannan tawaga ta musamman da ta kai ziyara ƙasar Musulunci ta Iran. Da yake isar da saƙon farko bayan tarbar tawagar, General Munir da yake isar da saƙon farko, ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya ce Pakistan ta dage wajen ganin an samu maslaha tsakaninta da Amurka a gwabza yaƙin da suke da Iran ɗin. Rahotanni sun nuna cewa Abbas Araghchi ya gode wa Pakistan ne a jawabin da ya yi bayan shiga ganawa da tawagar ƙasar, wanda bayanai suka nuna har yanzu ba su fito daga zaman ba. Araghchi ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce ya nuna godiya ga kyakkyawan tarbar baki da Pakistan ta yi a lokacin tattaunawar da aka yi a birnin Islamabad. Ministan ya kara da cewa hakan yana nuna karfafar dangantaka mai zurfi da ke tsakanin ƙasashen Pakistan da kuma ƙasar Iran. Ya jaddada cewa haɗin gwiwar Iran da Pakistan wajen inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya a yankin nan daren kuma suna tafiya tare. Araghchi ya kuma wallafa bidiyo inda aka gan shi yana rungumar Janar Munir a filin jirgin sama yayin isowarsa, abin da ke nuna kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai kuma shugaban ƙasar na Iran ɗin, wato Masoud Pezeshkian, ya bayyana cewa duk wuya duk rintsi, Iraniyawa ba za su taɓa miƙa wuya ga wata ƙasa ba a duniya. Kamar yadda shugaban ƙasar na Iran ɗin ya bayyana akan cewa duk wuya duk rintsi, al'ummar ƙasar Iran suna nan akan bakansu, ba za su taɓa miƙa wuya ga kowace ƙasa a duniya ba. Masoud Pezeshkian ya kuma soki Iran, ya kuma soki irin salon fuska biyu da ake amfani da shi a siyasassun ƙasashen duniya. Tashar Press TV ta ƙasar Iran ta ce Pezeshkian ya bayyana haka ne a cikin wani jawabi da ya yi a ranar Laraba.
Wato a jiya kenan 15 ga watan Afrilun shekara ta 2026, inda shugaban ya soki salon manufofin manyan ƙasashen duniya na yanzu, inda yake ishara ga ƙasashen yamma, yana mai jaddada cewa duk wani harin soja da aka kai wa ƙasashe masu cin gashin kansu ya saɓa wa ƙa'idojin da aka amince da su. Wannan jawabi nasa, wanda ya yi shi yayin ziyarar rassa daban-daban na hukumar agajin gaggawa ta lardin Tehran, ya zo ne bayan da ƙungiyar sojin Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da yaƙi a kan Iran ɗin a ranar 28 ga watan Fabrairu. Hare-haren sun yi sanadiyar kisan jagoran juyin juya halin musulunci Ayatollah Sayyid Ali Khamenei da manyan kwamandojin soja, baya ga kisan ɗaruruwan fararen hula. Tashar IRNA ta kawo labarin. Harin ya kuma shafi cibiyoyin tattalin arziki, gadoji, gidajen zama, makarantu, jami'o'i, asibitoci da cibiyoyin ba da agaji na likitanci. Shugaban na Iran ya nuna cewa babu dalilin da zai sanya a kai hare-hare kan ƙasarsa. Babu wata dalili da za su sa kai masa hare-hare kan ƙasarsa haka kawai, don haka ba za su taɓa miƙa wuya ga duk wata ƙasa a duniya ba. Wace hujja ce ta halatta harin soja a kan ƙasarmu? Wace hujja ce take akwai a cikin dokokin ƙasashen duniya da ƙa'idojin jin ƙai na kai hari kan fararen hula, ƙwararru, yara da kuma ruguza muhimman cibiyoyi kamar makarantu da asibitoci? Kamar yadda shugaban ƙasar Iran ɗin yake bayyanawa, Iran ba ta neman yaƙi ko rashin zaman lafiya, maimakon haka koyaushe tana jaddada muhimmancin tattaunawa da mu'amala mai kyau da dukkan ƙasashen duniya. To sai dai duk wani yunƙuri na ɗora wa ƙasar nan wani abu ko tilasta mata miƙa wuya ba zai yi nasara ba, kuma al'ummar Iran ba za su taɓa amincewa da wannan salon ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Iran ɗin ya bayyana akan cewa Iran ba za ta taɓa amincewa ta miƙa wuya ga kowace ƙasa a duniya ba. Iran ƙasa ce da take da 'yancin kanta, kuma Iran ƙasa ce da take da irin nata ƙudurorin. Don haka babu wata ƙasa da ta isa ta ce za ta takura wa Iran ko kuma ta ce za ta juya Iran yadda take so, sai dai idan an zauna a teburin sulhu ne. Shugaban da ya yi wannan magana ne a daidai lokacin da zaman sulhun farko aka gaza samun matsaya tsakanin Iran ɗin da Amurka, inda yanzu ake ƙoƙarin ganin an koma a ƙara zama a teburin sulhu, ko Allah zai sa a samo bakin zaren. Domin Amurka tana da irin nata ƙudurorin da take son ta cimma, ita ma Iran ta bayyana akan cewa tana da irin nata ƙudurori da take son ta cimma. Matuƙar idan ba a yarda da ƙudurorin da ta gabatar guda 10 ba, to fa tabbas ba za ta taɓa amincewa da wannan sulhun ba. Ta gwammace da ta yi wata ƙasa mubaya'a a duniya, gwara kawai a ci gaba da gwabza wannan yaƙi. Har yanzu mutane suna ci gaba da kallon ƙasar Iran a matsayin wata irin ƙasa, inda wasu ke kallon ƙasar Iran a matsayin jarumar ƙasa, inda kuma wasu ke kallon ƙasar Iran a matsayin kamar barazana ce ga zaman lafiyar duniya, musamman ma irin kallo da ƙasar Isra'ila suke wa ƙasar Iran, suna ganin cewa kamar ƙasa ce wanda za ta iya zama babban barazana ga zaman lafiyar duniya, kamar yadda ƙasar Isra'ila da Amurka suke kallo, yayin da kuma wasu ƙasashe da dama suke kallon ƙasar Iran ɗin a matsayin jarumar ƙasa, ƙasar da ta tsaya kan ƙafafunta, ta nuna kan cewa eh, tabbas ta san 'yancin kanta, kuma kazalika za ta iya ja da duk wata ƙasa da ta nema ta mata shigo-shigo. Irin yadda al'umma ke kallon ƙasar Iran a matsayin ƙasar da ta taka muhimmiyar rawa gurin gwabzawa da Amurka da kuma ƙasar ta Isra'ila, wanda kuma duk da hakan ba iya samun nasara akan ƙasar Iran ba, wanda a halin da ake cikin ƙoƙari ake a ga an koma kan teburin sulhu. Kun san duk inda aka ce muku cewa yaƙi ya koma sulhu, to fa tabbas an gaza samun nasara ne a yaƙin, shi yasa za a koma teburin sulhu, saboda kowace ƙasa tana ganin cewa eh, ta kai a gwabza yaƙi da ita. Shi yasa wasu ƙasashe suka fara kallon ƙasar Iran a matsayin jarumar ƙasa, wasu kuma suke kallon ƙasar Iran a matsayin kamar barazana ce ga zaman lafiyar duniya. To masu sauraro, shin ta ya za a ce cewa ƙasar Iran ita ce barazana ga zaman lafiyar duniya, kamar yadda manya-manyan 'yan Iran ɗin suke bayyana akan cewa Iran ba ta taɓa kai hari wata ƙasa a duniya ba, sannan Iran ba ta taɓa takura wata ƙasa ba, sannan Iran ba ta neman wata ƙasa da faɗa, hasali ma ita ce ake yawan takalarta da faɗa, sannan aka kai mata hare-hare, kuma Iran ta sha jure haƙuri ana kai mata hare-hare ba tare da ta mayar da martani ba. Ta ya za a ce cewa Iran ita ce barazana a ƙasashen duniya? Su Amurka da Isra'ila wani irin takura al'umma ne ba su yi ba? Amurka abubuwan da ta yi kowa ya sani, Isra'ila mamaya da ta yi a ƙasar Falastinu kowa ya sani. Me yasa su ba ce musu barazana ba ne ga zaman lafiyar duniya, sai Iran ce za da kallon ta barazana ga zaman lafiyar duniya? Yayin da Iran ta fito ta bayyana akan cewa ita ƙasa ce da ta san 'yancin kanta, kuma ƙasa ce da take tsaye akan muradunta, ba za ta ƙyale kowace ƙasa ta juya ta mata yadda take so da albarkatun ƙasanta ba.
Sai dai kuma tuni da aka ji ƙasar Rasha ta fito da wani tayi wanda Amurka ta bayyana kan cewa sam bata yarda da wannan tayin ba, domin dama ana zargin Rasha da ƙasar China kamar suna taimakawa ƙasar Iran. Shi yasa dai Amurka ta nuna kwata-kwata bata yarda da wannan mafita da ƙasar Rasha ta kawo mata ba. Ƙasar Rasha ta yi yunƙurin kawo mafita kan shirin makamin ƙare dangi na Iran wanda ke ci gaba da zama ƙalubale a zaman tattaunawar sulhun da aka fara tsakanin Amurka da Iran. Rasha ta gabatar da tayin ɗauke duka sinadaran uranium da Iran ta mallaka domin kawo ƙarshen takaddamar ƙasar da Amurka, wanda shine babban abin da ya daƙile shirin sulhun. Rahoton tashar Al Jazeera ya nuna cewa Amurka ba ta yarda da wannan shawara da Rasha ta bayar ba, amma duk da haka alamu sun nuna shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai sake miƙa wannan buƙata. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ne ya bayyana hakan, inda ya ce Amurka ta ƙi amincewa da shawarar ne. Inda ya bayyana kan cewa Amurka ta ƙi amincewa da shawarar da ƙasar Rasha ta bayar da ƙasar Rasha ta gabatar na ɗauke dukkan uranium da Iran ta mallaka. Peskov ya ce Rasha ta nuna shirin karɓar uranium ɗin Iran a cikin ƙasarta domin rage fargaba da kuma taimaka wajen warware rikicin da ke faruwa a yankin. A cewarsa, wannan shawara za ta iya zama hanya mai kyau ta samar da mafita, amma Amurka ta yi watsi da ita. Ya ƙara da cewa shugaban Rasha Vladimir har yanzu a shirye yake dawo da wannan shiri idan ƙasashen da abin ya shafa suka ga ya dace. Peskov ya bayyana hakan ne yayin wata hira da aka yi da shi, inda ya ce akwai muhimmancin komawa ga asalin matsalar da ta faru a yankin tekun Fasha domin nemo mafita mai ɗorewa. Batun shirin makamin ƙare dangi na Iran na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa takaddama tsakanin ƙasar da Amurka da ƙawayenta, inda Amurka ke son hana Iran mallakar makamin ƙare dangin. Sai dai Iran ta sha nanata cewa shirinta na makamin ƙare dangi na zaman lafiya ne kawai, ba na ƙera makamai ba, kamar yadda tashar Reuters ta kawo rahotonta. Wato Iran ta bayyana kan cewa fa irin abubuwan da Amurka da Isra'ila suke zargi, ita fa ba haka take nufi ba. To akan me ma zai sa Amurka da Isra'ila su dinga zargi akan cewa mallakan makamin ƙare dangi ga Iran babban barazana ce, alhalin Iran ta bayyana akan cewa ita fa mallakan makamai da za ta yi, za ta yi ne domin kare kanta da kuma zaman lafiyar ƙasar ta? Me zai sa ba za a ƙyale ta ba? Me yasa Isra'ila da Amurka su suka mallaka saboda zaman lafiyar ƙasar su? Me yasa ba za a bar kowace ƙasa ta tsaya kan kafafunta ba? Amurka ta ƙi amincewa ne da Rasha ta kwashi makamanan sinadari na uranium ɗin ƙasar Iran saboda suna ganin cewa ai Rasha da Iran duk abu ɗaya ne. Idan ma so kwashe, still sun san hanyar da za su warware wannan matsalar. Shi yasa Amurka ta nuna kwata-kwata bata amince ba. A yanzu dai ana ƙoƙarin ganin an koma kan teburin sulhu na biyu domin ganin ko za a iya samo maslaha a wannan takaddama, domin kowace ƙasa fa nuna take a tsaye, kowace ƙasa nuna take ta kai. Inda Iran take ganin cewa ta kai, ba za ta iya miƙa wuya ga kowace ƙasa a duniya ba, sannan Amurka ita kuma tana ganin ta kai ta iya take kowace ƙasa a duniya. To amma kuma lamarin fa ya ci tara, domin har yanzu dai an gaza shawo kan wannan rigima, inda ƙasashen duniya ke ci gaba da ba da shawarwari akan cewa a zauna a yi sulhu. Amma ita kuma Iran ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa miƙa wuya ko kuma ta durƙusawa wata ƙasa a duniya ba, wanda wannan kalmar yana gagarumin tayarwa da Trump hankali, domin Trump sha nashi tunanin yana ganin cewa fa kamar Amurka za yana ganin kamar Iran za ta iya yi wa Amurka mubaya'a. Ita kuma Iran kullum kalamanta shine ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, kuma sannan ba za ta taɓa miƙa wuya ba, sannan kuma ba za ta taɓa durƙusawa kowace ƙasa a duniya ba.